Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da
Yeah.
31 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaban ƙasar Brazil ya ce za a gudanar da bincike kan samaman da 'yan sanda suka kai a birnin Rio de Janeiro a makon da ya gabata. Ministan tsaron Sudan ya ce sojoji za su ci gaba da gwabza fada da mayaƙan RSF duk da cewa garin El Fasher ya fada hannun 'yan tawayen. A Najeriya, fadar shugaban kasa ta yi ƙarin haske kan buƙatar ciyo wani sabon bashin kuɗi fiye da naira triliyan 1 da shugaba Tinubu ya gabatarwa majalisar dattawan ƙasar.
Kusan ko ina 'yan kabibiya akwai ayyuka da suke tafiya wanda ayyukan suna buƙatar kuɗi, kuma da wannan kuɗin ne ake yi, ba wai ana salwantar da kuɗin ba ne.
Har ila yau a Najeriya, hukumar zaɓe ta gana da masu ruwa da tsaki kan zaɓen gwamnan jihar Anambra da za a yi a ranar Asabar mai zuwa.
An yi horaswa na musamman, an yi taro da masu ƙungiyar motoci da kuma ƙungiyar ma masu kwale-kwale da babura. Duk sun yi alkawarin cewa za su ba da waɗannan ayyuka ɗin da suka saba yi wa hukumar zaɓe.
Ta ƙungiyar ECOWAS da Tarayyar Turai da kuma China sun yi watsi da zargin da shugaba Trump ya yi akan cewa ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Duk waɗannan na cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin, amma sai Aisha Aliyu Jafar ta karanto labaran duniya.
Tsohon shugaban Amurka George W. Bush ya miƙa ta'aziyyarsa game da mutuwar mataimakinsa Dick Cheney, inda ya ce marigayin na ɗaya daga cikin ma'aikatan gwamnati da suka yi fice a zamaninsa. Ana dai kallon Mr. Cheney, wanda ya rasu yana da shekara 84, a matsayin wanda ke kan gaba wajen kitsa abin da aka kira yaƙi da ta'addanci, wanda ya haɗa da rikicin Afghanistan da na Iraki.
In his later years, he became a fierce critic of Donald Trump.
Wakilin BBC ya ce a baya-bayan nan a ƙarshen rayuwarsa ya kasance babban mai sukar shugaba Trump, akan haka ne ma ya zaɓi 'yar Democrat Kamala Harris a zaɓen da aka yi a bara. Zuwa yanzu shugaba Trump ɗin bai ce komai ba game da mutuwar. Shugaban Brazil Luiz Inacio da Silva ya ce gwamnatinsa za ta matsa lamba a gudanar da bincike kan mummunan samaman da 'yan sanda suka kai gundumomi biyu da ke Rio de Janeiro a makon da ya gabata. Mutane fiye da 120 aka kashe a samaman da aka kai kan wani gungun masu safarar muggan ƙwayoyi mai suna Red Command. Jami'ai a birnin sun bayyana samaman a matsayin wanda aka yi nasara, inda suka ce cikin waɗanda abin ya ritsa da su har da jami'an 'yan sanda huɗu.
Addressing reporters, Lula said a judge had ordered arrests, not a mass killing, and that the operation was a disaster.
Wakilin BBC ya ce a yayin da shugaba Lula ke magana da 'yan jarida, ya ce alkali ya bayar da umarnin kame ne ba kisan ɗimbin mutane ba, kuma ya bayyana samaman a matsayin wanda ya yi muni. Wata hukuma ta Tarayyar Turai da ke yaƙi da aikata laifuka ta ce ta kama mutum tara a wani aiki da ta yi na ƙasa da ƙasa domin farautar masu damfarar kuɗin kirifto. Ana zargin mutanen da yaudarar masu zuba hannun jari a kuɗin kirifto na kuɗi kusan dala miliyan 700 tare kuma da bin hanyoyin halasta kuɗaɗen. Masu shigar da ƙara a Faransa sun ce an yi kamen ne a Cyprus da Sifaniya da kuma Jamus. Gungun masu yaudarar na jan hankalin masu zuba jari ne ta hanyar amfani da shafukan intanet na ƙarya da labaran ƙarya tare da yi musu alkawarin samun riba mai kauri. Suna kuma yin talla a social media da kuma wallafa bayanai na ƙarya daga sanannun mutane. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Mamakon ruwan sama haɗe da iska mai ƙarfi ya sanadiyyar mutuwar mutum 40 tare da raba dubban ɗaruruwa da gidajensu a tsakiyar Philippines. Ruwan mai haɗe da iska mai suna Kalmaegi ya ratsa ta cikin ƙasar ɗauke da iska da ke gudun kilomita 130 duk sa'a, wanda ya janyo ambaliya.
A resident in Cebu City said the levels rose so quickly that her only chance was to climb onto top of her building.
Wakilin BBC ya ce wata mazauniyar birnin Cebu ta ce ruwan ya ciko cikin ƙanƙanin lokaci, wanda ya sa bata da wani zaɓi sai na hawa saman rufin gidanta. A tsibirin Mindanao kuwa, Wani jirgi mai saukar ungulu na soji ɗauke da kayan agaji ya yi hatsari wanda ya kai ga mutuwar mutum shida. Ministan tsaron Sudan ya ce sojojinsu za su ci gaba da gwabza fada da mayaƙan RSF duk da birnin El Fashir da ke arewacin Darfur ya fada hannun mayaƙan. Bayan wani taro da Majalisar Tsaron Ƙasar ta gudanar a yau, Hassan Kabrun ya ce sun yi nazari kan ƙudurin da Amurka ta gabatar na tsagaita wuta, amma bai faɗi martaninsu game da ƙudurin ba. Ya kuma miƙa godiyarsa ga gwamnatin Amurka kan ƙoƙarinta na samar da zaman lafiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma wato ECOWAS da tarayyar Turai da kuma China sun mai da martani kan barazanar shugaban Amurka Donald Trump na kaiwa Najeriya hari sakamakon kisan Kristocin da ya yi zargin ana yi. ECOWAS da EU da kuma China sun buƙaci martaba 'yancin Najeriya a matsayin ƙasa mai 'yancin cin gashin kanta. Da kuma baya tare da bayyana matsalar tsaron da ake fama da ita a ƙasar a matsayin wadda ta shafi kowane addini, ba wai Kiristoci kaɗai ba. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
A cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Talata, ECOWAS ta ce irin wannan ikirari na shugaba Trump na iya rura wutar matsalar tsaron da ake fama da ita a Najeriya da kuma kawo cikas ga haɗin kai da zamantakewar 'yan ƙasar. ECOWAS ta jaddada cewa hare-haren da ake kaiwa a Najeriya sun shafi kowane addini, ba wai Kiristoci kaɗai kamar yadda shugaban na Amurka yake ikirari ba. Ita ma ƙungiyar tarayyar Turai ta EU ta yi tsokaci game da cece kucen, tana mai cewa tana nuna alhini ga dukkan waɗanda hare-haren da ake kaiwa suka shafa. Mai magana da yawun sashen harkokin wajen ƙungiyar, Annur El Nuni, ya ce matsaloli da dama ne ke haifar da matsalar tsaro a Najeriya, kuma batun addini ɗaya ne kawai daga cikinsu. Ya jaddada jajircewar tarayyar Turai wajen wanzar da zaman lafiya da haɗin kan 'yan Najeriya. A nata ɓangaren, ƙasar China ta soki abin da ta kira yunkurin shugaba Donald Trump na Amurka na yin katsalandan kan harkokin cikin gida da suka shafi Najeriya, inda ta bayyana goyon bayanta ga mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cewar China, Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta da bai kamata a ce Amurka ta yi mata irin wannan barazana ta kai hari kai tsaye ba tare da wata girmamawa ba, wani abin da ke zaman keta 'yancinta na ƙasa mai cin gashin kanta. Gwamnatin China ta sake nanata goyon bayanta ga gwamnatin shugaba Bola Tinubu, tana mai yaba mata kan ƙoƙarin da ta ce tana yi wajen jagorantar ƙasar bisa tafarkin ci gaban da ya dace da yanayin jama'ar ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, Mao Ning, ta bayyana hakan a wani taron manema labarai a ranar Talata a Beijing. Ta ce a matsayinta na abokiyar hulɗar diplomasiya ta Najeriya, China tana adawa da duk wani yunkuri da ƙasashen waje ke yi na amfani da addini ko haƙƙin ɗan adam a matsayin hujjar tsoma baki cikin harkokin cikin gida na wata ƙasa ko sanya mata takunkumi ko barazanar soja. Kwanan nan ne shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa Najeriya barazanar ɗaukar matakin soja saboda zargin da ake yi na yi wa Kiristoci kisan kiyashi a ƙasar. Shugaban na Amurka ya yi barazanar tura sojoji Najeriya idan har ba a kawo ƙarshen abin da ya kira kisan ƙare dangin da ake yi wa Kiristoci a ƙasar ba.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto. To har ila yau dai muna Najeriya, inda wata babbar kotu a jihar Oyo ta amincewa babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta gudanar da babban taron ta na ƙasa da aka tsara yi a ranar 15 da kuma 16 ga watan da muke ciki a birnin Ibadan. Kotun ta kuma umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC da ta tura jami'anta domin sa ido akan yadda babban taron zai gudana. Ga Ahmad Kabo Idris da rahoto.
A hukuncin da kotun ta yanke ƙarƙashin jagorancin mai shari'a A.L. Akintola, ta umarci mambobi da wakilan jam'iyyar da su guji duk wani yunƙuri na daƙile ko karya jadawalin da aka riga aka fitar dangane da babban taron da aka tsara gudanarwa daga ranar 15 zuwa 16 ga watan Nuwamba mai zuwa. Haka kuma kotun ta umarci hukumar zaɓen ƙasar INEC da ta tura jami'anta wajen babban taron PDP domin sa ido don tabbatar da cewa an bi doka da ƙa'idojin gudanar da zaɓe. Bugu da ƙari, kotun ta kuma ba da umarni ga gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri.
Wanda shi ne shugaban kwamitin shirya babban taron da ya ci gaba da dukkanin shirye-shiryen da ya shafi gudanar da taron. Hukuncin ya biyo bayan wata ƙara da wani ɗan jam'iyyar mai suna Folahan Adelabi ya shigar gaban kotun, yana buƙatar da ta ba da damar gudanar da taron a lokacin da aka tsara. Bangaren Ambasada Iliya Damagum, shugaban jam'iyyar, sun bayyana hukuncin a matsayin wata babban nasara ga jam'iyyar, domin yanzu kwamitin shirya babban taron na da damar kammala shirye-shiryen karɓar sama da wakilai 3,000 da ake sa ran halartarsu daga jihohi daban-daban. Hukuncin kotun ta Oyo na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan hukuncin wata babbar kotun tarayya da ke Abuja na haramta gudanar da taron a lokacin da aka tsara. Ɓangaren da ke samun goyon bayan ministan babban birnin ƙasar Abuja Nyesom Wike ne ya shigar da ƙarar ganin an hana gudanar da zaɓen da suke ganin ba a bi ƙa'ida ba. Wata buƙata da kotun ta amince da ita kafin wannan sabon hukuncin da a yanzu ya ci karo da hukuncin da kotun ta Abuja ta yanke. Yanzu dai a iya cewa rikicin cikin gida da jam'iyyar ta PDP ke fama da shi na ƙara dagulewa, domin ko a jiya Litinin an ga yadda ɓangaren da ke samun goyon bayan ministan na Abuja suka karɓa iko da shelikwatar jam'iyyar da ke Wadata Plaza a Abuja, babban birnin Najeriya. Abin jira a gani yanzu shine matakin da ɓangaren da hukuncin bai yi wa daɗi ba za su ɗauka. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nemi amincewar Majalisar Dattawan Najeriya wajen ciyo wani sabon bashin cikin gida na Naira triliyan 1 da ɗoriya don cike giɓin kasafin kuɗin bana. Shugaban Majalisar Dattawan ƙasar Godswill Akpabio ne ya karanto wasiƙar ɗazu da rana yayin zaman majalisar. Abdulaziz Abdulaziz na ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaba Tinubu, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani.
To kamar yadda shi shugaban majalisar dattawa Sanata Akpabio ya karanta a majalisa din a ɗazu da rana, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rubuta takarda domin neman sahalewar majalisa domin a bashi damar ciyo rance na kuɗi a tiriliyan 1.15 waɗanda yake daga cikin gida, wato bashi na cikin gida, domin wato yin ko kuma cike gurbin da aka za mu a kasafin kuɗi na shekara ta 2025.
To kamar ko makon da ya gabata shugaba Tinubu ya mika irin wannan buƙata ta ciyo bashi ƙari akan basussukan da aka siyo a baya. Baka ganin kamar wannan zai ƙara tada hankalin 'yan Najeriya?
Ato wannan ba abin tada hankali ba ne ba, domin shi kasafin kuɗi kullum abin da ya kamata a fahimta shine kasafin kuɗi na ɗauke ne da abubuwan da gwamnati take son ta yi da suka danganci al'amuran yau da kullum, misali biyan albashi, sayan motoci, biyan ma'aikata da sauransu, da kuma ayyuka na musamman ko kuma mu ce manyan ayyuka, waɗanda kuma idan an yi wannan kasafi ana kuma lissafin cewa ta ya za a samu kuɗin, wanda a nan za a lissafa cewa ok, to ga hanyoyin da gwamnati za ta samu kuɗi, sannan ga kuma abin da ya wuce ƙarfin aljihun gwamnati, don haka sai an ciyo bashinsa. So bashi yawanci da ake ci domin a sakawa a kasafin kuɗi ba wai abu ba ne da yake zuwa sama taka, abu ne wanda yana cikin tsarin da gwamnati ta riga ta tsara watakila ma tun shekara 2 ko 3, ko kuma a cikin wannan kasafin kuɗi na wannan shekara wanda ake sa ran da shi ne za a samu kuɗin da za a aiwatar da shi wannan kasafin kuɗi.
To akwai waɗanda ke korafin cewa ana ta ciyo bashin nan amma kuma har yanzu ba wani abu da za a iya nunawa a ƙasa.
Eh to gaskiya ina ganin in aka ce ba abin da za a iya nuna a ƙasa kamar ba a adalci ba, domin kusan yanzu a Najeriya duk inda ka za ka tarar da ana yin ayyuka na yau da kullum. Sannan baya ga haka akwai maganar ɗaukar ma'aikata. Yanzu haka ɗin da muke magana da kai, hukumomin tsaro na cikin gida da suka haɗar da hukumar shige da fice da su civil defense da sauransu suna kan hanyar ɗaukar ma'aikata maƙudai da yawa. 'Yan sanda suna ɗauka, sojoji suna ɗauka, duk waɗannan kuɗi ne. Sannan kuma inda ka bi a Najeriya kusan za ka tarar da ana aikin hanyoyi. In ka je Sokoto ana aikin hanya ta sabuwa Sokoto Ilela zuwa Badagry, ana yin hanyar da ta tashi daga Sokoto zuwa Katsina, ana yin hanya da ta tashi daga Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja wadda aka gada, wadda a yanzu ana aikin gadan-gadan. In ka ɗauko ta Hanyar Gombe ana aiki, ana aiki a Keffi. To duka kusan ko ina in ka bibiya akwai irin waɗannan ayyuka da suke tafiya, wanda ayyukan wato kamar jirgin ƙasa da kuma iskar gas. To duk waɗannan abubuwan suna buƙatar kuɗi, kuma da waɗannan kuɗin ne ake yi, ba wai ana salwantar da kuɗin ba ne.
Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaba Bola Ahmed Tinubu kenan. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi, wato ƙarfe 8 saura minti 16 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa, kuma a shafinmu na kai tsaye babban labarinmu shine gwamnatin Najeriya ta yi watsi da gargaɗin shugaba Trump kan wato ƙasar. Ta nan gaba a cikin shirin zamu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu nufi ko kuma bari mu ji wani rahoto kan gargaɗin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi akan cewa kawo yanzu ƙasashen duniya sun kasa cika alkawuran da suka yi a birnin Paris shekaru 10 da suka gabata wajen shawo kan matsalar sauyin yanayi. An dai wallafa rahoton giɓin da aka samu wajen rage yawan hayaƙi mai gurɓata muhalli ne a duniya gabanin taron sauyin yanayi na COP30 da za a yi a ƙasar Brazil a makon gobe. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi tare da jan hankali ga ƙasashen da suka sa tazara game da cika alkawalin da suka ɗauka a taron birnin Paris bayan shekaru 10 da yin shelar yin takaddama da sauyin yanayi. Shi dai wannan rahoto kan tazarar samar da iska mai gurɓata muhalli an wallafa shi ne a gaban taron COP 13, taron da ke nazari kan sauyin yanayi da zai gudana a mako mai zuwa a ƙasar Brazil. Rahoton ya yi kira da ƙara gabatar da shawarwari kan hanyoyin da ya kamata a bi domin kawo raguwar abubuwan da ke ƙara ɗumamar da ake samu daga ɓangaren kamfanoni zuwa maki 1 daga maki 5 na ma'aunin zafi na Celsius da ake ganin da wuya haƙata cimma ruwa. Babbar jami'ar da ta jagoranci wallafa wannan rahoto, Dr. Ann Althoff, ta sanar da cewa za a cimma hakan ne idan babu ambaliyar ruwa da wutar daji ta ba gaira ba sabar da kuma ɗumamar da ake samu a nan gaba. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ta kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta ce aika-aikar da aka tafka a birnin Alfashar na ƙasar Sudan na iya zama laifukan keta hakkin bil'adama da kuma laifukan yaƙi. Wannan na zuwa ne mako guda bayan da mayaƙan RSF suka karɓe iko da Alfashar ɗin, wanda ya kasance tungar ƙarshe ta sojojin Sudan a Darfur, inda aka ba da rahotannin kashe ɗimbin mutane da fyaɗe da sace mutane da kuma kwasar dukiya. Ga fasar rahoton Nomsa Maseko.
Waɗanda suka shaida lamarin sun ce ana samun karuwar gawawwakin da ke yashi a kan tituna, yayin da wasu mutane suka ce sun kwashe tsawon kwanaki ba ci ba sha. Hakan na faruwa ne bayan wasu dubban fararen hula sun tsere wa garuruwa da ƙauyuka da mayaƙan RSF suka karɓe iko da wasu muhimman wurare da suka haɗe yankin Darfur mai faɗin gaske da babban birnin ƙasar Khartoum. Mayakan na RSF sun kuma kafa gwamnati mai hamayya da gwamnatin sojin ƙasar wadda ke aiki daga birnin Port Sudan mai tashar jiragen ruwa. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji sun nuna damuwa kan makomar fararen hula bayan ci gaba da samun rahotannin kisan mutane da dama da kuma fyaɗe. Har ila yau shiru kake ji game da yunkurin ƙasashen duniya akan Sudan, yayin da kuma kawo yanzu ba a samu wani ci gaba ba kan yunkurin samar da zaman lafiya a ƙasar.
A gaida Habiba Adamu da fassarar rahoton Nomsa Maseko. To idan muka koma Najeriya, batu ne da ya shafi kotu, inda wata babbar kotun tarayya a ƙasar ta gargaɗi jagoran 'yan awaren Biafra cewa zai iya rasa 'yancin kare kansa kan tuhume-tuhumen ta'addancin da yake fuskanta. Alƙalin kotun mai shari'a James Omotosho ya yi gargaɗin ne bayan Nnamdi Kanu a karo na huɗu ya ƙi wato ya fara gabatar da kariyarsa. Wannan na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da wato Mr. Kanun ya kori lauyoyinsa a tsakiyar kotu. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Nnamdi Kanu dai ya dage cewa tuhume-tuhumen da ake yi masa ba su da wani sahihanci. Gargaɗin mai shari'a James Omotosho na yau Talata manuniya ce ta wani babban sauyi a shari'ar da yanzu ta kai shekara 10. Kiyawar Nnamdi Kanu na fara gabatar da kariya na iya janyo naɗe tabarmar shari'ar da wuri da kuma yiwuwar gaggauta yanke masa hukunci.
Nnamdi Kanu, wanda ke jagorantar ƙungiyar tabbatar da 'yancin al'ummar Biafra, na fuskantar tuhuma bakwai mai alaƙa da ta'addanci. Kanu, wanda ke wakiltar kansa a zaman shari'ar na yau, ya faɗa wa kotun cewa ba zai koma inda ake tsare da shi ba sai an gabatar da tuhume-tuhumen da ake yi masa yadda ya kamata. Ya ce ci gaba da tsarewar da hukumar DSS ke yi masa haramtaccen abu ne, inda ya jaddada cewa shi bai karya wata doka ba. Nnamdi Kanu ya kuma zargi kotun da yin ko in kula da wani hukuncin kotun koli wanda a cewar sai yi Allah wadai da izo ƙeyarsa daga Kenya zuwa Najeriya. Ya kuma nemi alƙalin kotun ya gaggauta sakinsa. Kama shi da iza ƙeyar Nnamdi Kanu zuwa Najeriya da Kenya a 2021 da kuma tsare shi na wani dogon lokaci sun ƙara haifar da zaman ɗarɗar a yankin kudu maso gabashin Najeriya tare da sake bijiro da rajin ɓallewa. Irin wannan yunƙuri na kafa jamhuriyar Biafra a 1967 ya haifar da yaƙin basasa na tsawon shekara 3 da sanadin mutuwar fiye da mutum miliyan 1. Mai shari'a James Omotosho ya ce kotu za ta rufe damar Nnamdi Kanu ta kare kansa matuƙar ya gaza yin haka cikin kwana ɗayan da ta bashi ƙarin dama. Muktar Adamu, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yayin da ya rage kwanaki 3 a gudanar da zaɓen gwamnan jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta yi taro da masu ruwa da tsaki kan zaɓen a birnin jihar. 'Yan takara 16 ne za su fafata da juna, ciki har da gwamna mai ci Charles Soludo wanda ke neman wa'adi na biyu. Zainab Aminu ita ce mai magana da 'yan hukumar ta INEC, ta kuma yi min ƙarin bayani ta waya akan manufar taron nasu.
Kamar yadda yake al'adar hukumar zaɓe, shi wannan taro shi ma wani abu ne mai mahimmanci da muke gudanar da shi gabanin ranar da kowane muhimmin zaɓe ɗin. Taro ne wanda ya haɗa da hukumar zaɓe, jami'an tsaro, 'yan takara da jam'iyyu na siyasa ɗin, 'yan jaridu, ƙungiyoyi masu sa ido kan zaɓe, shugabannin al'umma da shugabannin addinai, duk dai domin a tattauna shirye-shiryen da ake na gudanar da zaɓen.
A ina ne ita hukumar zaɓen ta tsaya?
Za a gudanar da zaɓen ranar 8 ga wata, ranar Asabar. Akwai kuma jam'iyyun siyasa guda 16 da za su fafata a zaɓen. A jihar Anambra na da ƙananan hukumomi guda 21, akwai kuma rumfunan zaɓe guda 5,718. An yi horaswa na musamman, an yi tararraka da masu hannu a harka na zaɓe, an yi taro da masu ƙungiyar motoci da kuma ƙungiyar ma masu kwale-kwale da babura. Saboda jihar Anambra yana da wurare waɗanda wasu suna buƙatar motoci ne, wasu babura, wasu kuma kwale-kwale na ruwa. Duk sun yi alkawarin cewa za su ba da waɗannan ayyuka ɗin da suka saba yi wa hukumar zaɓe. Duk kayan zaɓe waɗanda ba masu mahimmanci ba an raba su sun tafi ƙananan hukumomi, su kuma masu mahimmanci ranar Alhamis za a raba shi a babban bankin da ke jihar Anambra.
Ko su masu ruwa da tsakin sun gamsu da bayanan da ita hukumar zaɓen ta yi musu?
Eh, duk sun gamsu da dukkan bayanan da aka yi, domin babban abin da yake da mahimmanci a lokacin gudanar da zaɓe dama shine shirye-shiryen hukumar zaɓe, wanda ita ce take shiryawa ta kuma gudanar da zaɓen, sai kuma tsaro. To a wannan taron akwai ƙungiyar Access, wato Interagency Consultative Committee on Election Security ɗin. Su ɗin ma sun tabbatar da cewa duk tsaron da ake buƙata za su ba da shi. Sun sanarwa duka waɗanda suka halarci taron cewa akwai kusan adadin 'yan sanda 45,000 waɗanda za a yi amfani da su domin su ba da tsaro a dukkan rumfunar zaɓe da kuma wuraren tattara sakamakon zaɓe ɗin.
Akwai kuma damuwar da wasu ke nunawa akan wannan sayan kuri'u?
Eh, wannan yana ɗaya daga cikin babban batu da aka tattauna gaskiya a wurin wannan taron da aka gudanar yau ɗin. Domin duka jam'iyyun siyasan sun koka da wannan ɗabi'a ɗin, hukumar zaɓe ta koka, su ma hukumar 'yan sanda sun koka. To shi dai sayan ƙuri'un nan, ko kuma mu ce saye da sayarwan, duka mutane ne 'yan adam suke yi, ba aljanu ba. Saboda haka ya kamata a ce dukan mu masu kokawan a haɗa kai kuma gurin ganin an daƙile wannan mummunar ɗabi'a. Matakin da hukumar zaɓe ta ɗauka shine yin aiki na haɗin gwiwa da hukumar EFCC, waɗanda su ne suke sa ido kan cin hanci da rashawa. Din za a diba a Zaɓuɓɓukan da ake gudanar da su a baya-bayan nan, duka rumfunan zaɓe za a ga akwai jami'an EFCC ɗin a wurin. Sannan a fannin ta ita kuma hukuma ta hana yin amfani da wayar salula ko kuma wani na'ura da zai iya ɗaukan hoto a lokacin da mutum yake illahirin wurin kaɗa ƙuri'a ɗin. Domin an lura cewa ana amfani da ita wannan wayar sai a ɗau hoto domin ya zama shaida cewa eh, na zaɓe ku.
Zainab Aminu mai magana da 'yan hukumar INEC a Najeriya. To, tsohon mataimakin shugaban Amurka Dick Cheney ya rasu yana da shekara wato 84 a duniya. Marigayin ya yi mulki ne a ƙarƙashin shugaba George W. Bush na jam'iyyar Republicans daga shekara ta 2001 zuwa 2009. Ga rahoton Habiba Adamu.
Dick Cheney shine mataimakin shugaban ƙasar Amurka George W. Bush na jam'iyyar Republican, kuma ya riƙe muƙamin ne daga shekarar 2001 zuwa 2009. Sai dai a shekarar 2001 Cheney ya zama ɗaya daga cikin mataimakan shugaban ƙasa mafi ƙarfi da aka samu a tarihin ƙasar. Mamacin ya kasance babban wanda ya kitsa yaƙi da ta'addanci na shugaba Bush bayan harin da aka kai wa Amurka a ranar 9 ga watan Satumbar shekarar 2001. Haka kuma yana sahun gaba wajen bayar da shawarar mamayar da aka yi wa Iraki. Ya taɓa riƙe muƙamin sakataren tsaro a lokacin mulkin George Bush babba daga shekarar 1989 zuwa shekarar 1993. Kafin sannan Cheney ya taɓa zama muƙaddashin shugaban ma'aikatan fadar White House a lokacin shugaba Gerald Ford a shekarun 1970, gabanin ya zama ɗan majalisar wakilai na tsawon shekara 10. Tsohon ɗan kasuwan ya kasance shugaban kamfanin tsaro na Halliburton kuma mafarauci ne wanda ya taɓa harbe abokinsa a bisa kuskure yayin da yake farauta. Daga baya Cheney ya zama wani mai sukar jam'iyyar Republican ƙarƙashin jagorancin shugaba Donald Trump. Kuma a baya-bayan nan ya janyo cece-kucen siyasa a ƙasar bayan ya fito ya nuna goyon bayansa ga 'yar takarar shugabancin ƙasar ƙarƙashin jam'iyyar Democrat, wato Kamala Harris, a zaɓen da aka yi a shekarar 2024.
A gaida Habiba Adamu, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Sarki Charles ya baiwa Sir David Beckham, ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafar Birtaniya, lambar yabo a ɗazun nan. Ya kuma yaba masa da gudunmawar da yake bayarwa tsawon shekaru da dama ga wasanni da kuma ayyukan agaji. Tsohon kyaftin ɗin tawagar Ingila mai shekara 50 da ya taka leda a Manchester United da Real Madrid da AC Milan da Paris Saint-Germain da LA Galaxy. Kuma ɗaya daga mamallakan ƙungiyar ta mola ta Inter Miami, ya daɗe yana aikin jin ƙai da sa hannu a gidauniyar kawar da cutar malaria. Fiorentina ta kori kocinta Stefano Pioli kamar yadda mai buga Serie A ta sanar a ɗazun nan, bayan kasa cin wasa da hakan ya kai ƙungiyar ƙarshen teburin gasar. Pioli ya sake karɓar aikin kocin a karo na biyu a cikin watan Yuli, sai dai maki 4 Fiorentina ta samu daga wasa 10. Kaka mafi muni da ƙungiyar ta samu kanta babbar gasa ta mola ta Italiya, kuma hakan ya samu goya baya suka yi ta zanga-zanga. An sanar da cewa Daniele Galoppo ne zai karɓi aikin horar da Fiorentina a matakin riƙon ƙwarya nan take. Dan wasan tawagar Norway da Manchester City Erling Haaland ya yi watsi da kwatanta shi da ake da Lionel Messi da Cristiano Ronaldo a fannin cin ƙwallaye. Ya ƙara da cewar ba wani ɗan wasan da zai tarar da bajintar da suke kafawa. Haaland mai shekara 25 ya zira ƙwallo 26 a raga a dukkan fafata a Norway da kuma City. Tun daga watan Nuwamba jimilla ya ci 327, yana son ƙara wasu a raga a gobe Laraba a Champions League da City za ta karɓa kuncin tsohuwar ƙungiyarsa Borussia Dortmund. Kawo yanzu kyaftin ɗin Argentina mai shekara 38 ya ci ƙwallo 892, yayin da na togar Portugal mai shekara 40 yana da 952 a raga, wanda ke harin zazzaga 1000 nan gaba. Idan na shiga ƙwallon tennis wadda take ta uku a duniya, Coco Gauff na kan turbar kare kofinta na WTA Final, wadda ta caskara Yasmin Paolini da cin 6-3 da kuma 6-2 a ɗazun nan.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu da labaran wasanni. To a shafinmu na bbchausa.com akwai labarin da muka wallafa da ke cewa ɗan wasan da ya fi Muhimmanci a kowace ƙungiya a gasar Premier. Idan kuna son kusan kowane ɗan wasa ne, to sai ku leƙa shafinmu na bbchausa.com. Akwai kuma wani labari da ke cewa an gano sabon maganin da ke kawar da ciwon haƙori cikin sauƙi. Akwai kuma wani labarin da ke cewa sarkin Ingila da ya yi barazanar komawa addinin Musulunci. Akwai kuma wani labarin da ke cewa shin Saudiya ta fara sassauta ra'ayinta ne akan Iran? Duk waɗannan labaran na shafinmu na bbchausa.com. To masu sauraro, a nan za mu sallama da ku a madadin wato Abdu Halilu da ya tsara shirin da kuma Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti. Raliya Zubairu take muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.